Ɗaliban Jami'ar Agadas ne suka gudanar da bikin tarbar sabbin ɗalibai na wannan shekara. Bikin da ya wakana a ƙarshen satin da ya gabata ya samu halartar malaman jami'a da ɗaliban da kuma gayyatattu. Bikin na kwanaki 2 zai mai da hankali akan gudanar da faɗakarwa da kuma muhawara daban-daban tsakanin ɗaliban don canza yawu. Amadu Alkairu shine shugaban ƙungiyar ɗaliban na Jami'ar Agadas.
Le thème général est la refondation du Niger, rôle, responsabilité, engagement des étudiants dans la construction d'un Niger, dans la construction d'un État souverain et inclusif.
Ya ce taken wannan shekara na bana shine sanin mahimmancin gina ƙasa da kuma irin gudunmuwar da ɗalibai za su bayar don tabbatar da 'yantacciyar ƙasa. A irin wannan lokaci dai ana bayar da shawarwari wa sabbin ɗaliban na su mai da hankali akan karatunsu tare da nuna musu hanyoyin da ya dace don ganin sun gudanar da karatunsu cikin nasara. Amadu Tijjani Amadu Miko shine shugaban tsara wannan biki.
Taro namu wanga ya shahi sabon zuwa a cikin jami'a gaba ɗaya, hatta da tsofin da wa'anda suke tare da mu, saboda ana kamar conference dai ake cewa, faɗakarwa ce ita ma yana wannan zata amfani kowa da kowa, amma babban tushen abun su dai ne sabon shigowa, saboda su ne aka yi shi. Waggan muhawara da aka yi, babban dai tam'inta biskan sake refondation ta ƙasa ne aka yi shi, biskan shi ne yake magana. Kuma suna ɗan faɗakarwa biskan abin da jami'ar Agadez take yi cikin sake gina ƙasa. Kiran da muke musu shine su zage damtse, su tsaya su yi abin da ya kawo su, banda shegantaka, banda faɗace-faɗace, banda neman magana. Abin da baka gane ba ka tambaya, wanda ka gane don ƙara riƙe saninka ka sake karantawa, ka sake duba, ka sake bincike, saboda ba komi yake ɗai ba. Shine dai shawarar da za mu ba su, su hidda uwayensu kunya kuma da suka turo su a nan.
An yi ta gudanar da taron muhawara da kuma lakca akan maudu'ai da dama da za su faɗakar da ɗaliban kan mahimmancin karatunsu da ke da alaƙa da bayar da gudunmawa wajen gina ƙasar Nijar. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.